Hi guys, what's up? I go by the name Young AD, aka Dread Boss, aka the coolest kid. A cikin shirin hip hop a yau za mu duba na tsanaki akan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da masu ruwa da tsaki a cikin harka na hip hop. Bakonmu na yau shine Kewa Black Waziri, wanda ku sani da tana da corona na tsanaki mai wanka da faru. To ku biyo ni cikin shirin hip hop a yau inda za ku ga tattauna ta ma ta kasance tare da Kewa Black Waziri. Na gode. Na gode. Peace out. Kewan Black Waziri, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri namu na hip hop a yau.
Na gode, na gode sosai da barka da zuwan da kuka yi mun.
To gaskiya. To Kewan Black Waziri, masu sauraron mu za su so su ji cikakken sunanka.
Ok, sunana Fahid Muhammad Jamil.
Fahid Muhammad Jamil.
Shine cikakken sunana na gaskiya kenan.
Fahid Muhammad Jamil.
Ya, ba Kano State nake ba, ina Kano Republic.
Gaskiya ne.
Ka san ita ma ƙasa ce guda.
Ƙasa ce mai zaman kanta ka.
Ya.
Gaskiya ne. To Kewan Black Waziri, a wani shekara ka fara harkan hip hop?
Ba na ce ba. Kawai na manta.
Ka manta.
Sai na duba record.
Amma to
Kawai amma estimate zai kai 3 years to 4.
3 years to 4.
Ya.
Gaskiya ne. Kewan, daga 3 years nan to 4, wani nasarori ka samu a harkar music?
Eh to, alhamdulillah na samu nasarori da yawa. Na babba ma shine recognition, yadda mutane sun gane ni sosai ta face da murya na yana zuwa daidai dai inda nake so ya je insha Allah.
Gaskiya ne.
So wannan su ne dai gaskiya nasarorin da na samu a waɗannan shekaru gaba ɗaya.
To Kewan Black Waziri, a hip hop, in aka ce hip hop, ka san kaman a bishiya ne mai branches kala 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 kala. Akwai afro pop, singing, R&B da sauransu. Kawai ne kake a ciki?
Yau ni dai asali na rapper ne, amma wani lokacin ina yin pop ɗin ko afro pop, amma rapper ne.
Kai rapper ne kai?
Ya.
Gaskiya ne. Kai ba akuya bane kenan.
Eh mana.
Gaskiya ne ɗan biki. To Kewan, a gida ana baka support ne a harkar music?
Ha, sosai sosai ma, dan babana yana zuwa show ɗina. Ban ma sani ba haka na zan yi posting a Instagram zai gani, zai yi comment. Wani lokacin zan sa zan yi show, baya ma Kano, yana Abuja, amma wani lokacin kawai zan gan shi. Wani lokacin ma sai dai ya gaya min menene ya faru a gurin ba tare da na sani. Mama na dama ni ba mu da problem da ita, irin tana supporting ɗina dai 100% shine.
To Kewan Black Waziri, kai ne babba a gidanku ne ko kuma dai kana da yaya?
A'a.
Yawa.
Yana da yayu guda biyu.
Yayi guda biyu.
Eh, amma ba maman mu ɗaya da su ba. Akwai Fadila, ita ce first born ɗinmu, tana aure. Akwai Najib, shine yayana kenan. Sai kuma ni a gurin mamana ni ne ɗaya, sai ina da ƙanne guda huɗu.
Za mu so mu ji sunan ƙannen.
Ok, akwai Aisha, amma karka ce kana son ta, ta yi aure.
A'a.
Akwai Ibrahim, akwai Fatima, ita wannan sai mai kuɗi zamu ba gaskiya.
Ita Fatima?
Eh.
To ku kenan baka ba talaka.
Eh, a ko ina dai gaya ma ne kai.
A'a, ba wai dole sai ni za ka faɗa ba, ai masu kallon mu masu A'a, wannan magana ba da ni kake ba.
A wannan kai nake. A'a, to ai na ji kana tambayar sunan
Amma ni na taɓa cewa ina son ƙawarka ne da har za ka faɗa min wannan magana?
A to ni na san ka ne ma za ka ce kana son ƙanwata.
To kuma baka san da ba, ban san ka ba, amma kuma me yasa kake magana?
Wai saboda kar ka ji ranka yana so ni.
Kanin jire na yana so.
Yawwa.
To raina ya ɗan ɗara kuma na ji wani abu a cikin shi.
To shikenan, mun fasa.
An fasa ne?
Ba za a baka ba, mu ci gaba da interview.
To an ji kana naka, Allah na nashi dai kuma dole sai za ka
To ba matsala, Allah zai ba kowa rabansa.
Amin amin.
Sai Usman, shine last one din. Haka ne gidan.
Usman Shine last one ɗinku.
Ya.
Gaskiya ne. To Kewan, ka san harkan hip hop, as in kana akwai business ɗin da kake yi ne kake yin wannan waƙar ta hip hop, ko kuma dai kawai kana?
Eh, akwai businesses da nake yi ta bayan ƙasa wanda business ina ne kawai ina yin su.
Private na kai secret.
Eh, su ne masu kawo yawa, suna kawo min kuɗi wanda kawai dai ina yin su dai, ba lalle kowa sai ya san menene ainihin abin da nake
Allah ya ƙara buɗa saboda ka san in na tashi turowa ina so in ga an kawo mun komai da gara da abubuwan nan. Allah ya ƙara buɗa.
To Allah ya taimaka, na gode.
To Kewan Black Waziri, wani kala ka fi sha'awa a kalan kaya?
Kala mace kenan kake nufi ko ne?
Ni da na ce kala, ni na ce in mace ce ana cewa mace kala, na ce ma kalan kaya, kalo.
Ok, na gane, ina son white and green.
White and green.
Ya, tutar Nigeria kenan.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Gaskiya ne. To Kewan Black Waziri, abinci fa, na san ka san kowa aka ce mai kowa akwai irin sunan da yake bi, kamar an ce Kewan Black Waziri, Me za ta iya yi wa kuma yan abinci ne ko yana ci sosai?
Eh, gaskiya dai ba laifi.
Ka san kowa akwai irin nashi.
Ba laifi. Dan ni abinci wanda na fi so shine shinkafa da wake da salad da kabeji da kwai da kifi.
Allah.
Zan iya cin kwata.
Ba ka son mayonnaise da wake kenan?
A kai, mayonnaise ai bala'i ne. Ai inda aka ce wake, to ni ka gama da ni. Doya da wake, tuwo da wake, ko menene, in dai an sa wake kawai don finish.
Ni ma saboda na ji a wani wakan ka ne ka ce kana son mayonnaise da wake.
Ai wannan a Niger ne. In na je Niger shine regular food ɗina, da safe da daddare kawai mayonnaise da wake nake ci.
Gaskiya ne. To K1, ka san aka ce idan kai artist ne za ka fuskanci ƙalubale kala-kala. Kuma for example a ce kana music, amma kuma a ce akwai na gaba da kai haka.
Haka ne.
Ya kake fuskantar a suna taimakon upcoming artists ne wanda suke tasowa, ko kuma dai kawai suna irin I don't care da su ɗin nan, su fita daga harkar su kawai, ko kuma a ce mutum ba zai iya ya fi kaɗan zai iya shiga page ɗin kai duba ko kai wane ne, ya ga komai da komai, amma wani lokacin sai ya ga mutum liking ba sai ya gagare shi? Kana fuskantar irin matsalar?
Ni Problem ɗin abin da na ɗauka wannan, ni ban ɗauke shi a ƙalubale ba, saboda ni ban taɓa kallon irin wannan abun ba. Kawai ni kullum ina ƙoƙari ne in je wurin da ban iya ba. To sometimes ma idan aka taimake ka da yawa yana baka matsala zuwa gaba, saboda akwai biyayya abu ne mai kyau, amma akwai biyayyan da bai kamata a ce ana yi ba. Yanzu kamar artist dan ya fi ka sosai, bai kamata kai ta kwanta mai kana ta roƙonsa abubuwa ba. To in dai kana yi mai wannan abun, zai zama kai ba za ka wuce shi ba.
Kamar
Ka gane me nake nufi? Ka ba mutum da respect ya fi ka, amma ka yi abin da kai shi ma yi ya je gurin. Kai ma tun da mutum ne kamar yadda yake mutum, wata rana za ka je har ka wuce shi ma. Kai ɗaya ne da shi, ido biyu, kai ma haka. So I think ba abin da ba zai yi wanda kai ba ka iya ba, kuma kowa da luck ɗinsa.
Gaskiya ne.
Kawai ni dai wannan shine abin da na tsaya a kai. Shi yasa ko mutum ya visiting page na ko bai damuna. Kuma ni abin da ma ni na sani shine in na yi following ɗinka ko ina liking ɗin abubuwanka, ina son content ɗinka ne. So ni duk wanda nake son content ɗin shi, ina following ɗin shi kuma ina liking abin shi, ba kuma dan niyya mun ba. Ta iya yiwa he is not interested in my page, you get the point? So wannan shine abin da na sani.
So hakan ya nufin kenan ka san akwai wasu artists ɗin da ka ji a ce ai K1 ne, mutum ya san kafi shi amma ya yi following ɗinka, ya juye ba kai following ɗin shi ba. Ka san
A gaskiya wannan gaskiya duk ba ni a guri na, kana ji, ba hujja ba ne. Ta iya yiwuwa shi artist ɗin nan kai ne kake son abubuwansa, shi kuma ta iya yiwuwa abubuwan ka ba so yake yi ba. So kawai saboda ya faranta ma sai ya yi ya ba abin da baya so. Kaga ba zai yi ba. Kawai kai ka bi wanda kake son abin shi ma wanda yake son ka. Shi yasa su ma pejikan suka yi follow and follow back. Ka gani, in ina son abin ka zan yi follow, thank you, zan na ganin abubuwan.
Zan yi following ɗinka. kuma kai ne kake so, To kawai za ka yi following.
In kuma interest. Yanzu aka gani artist a US misali kamar Lil Wayne, in ban manta ba, ko lokaci da mutum ɗaya ke following.
GOAT kenan, wanda suna ce mai GOAT ko?
Yauwa, so kuma hakan bai sa an daina wanda yake following a artist sun yi unfollowing ɗin shi ba. Dalili, shi ba content ɗin yake so ya gani ba. To wannan shine gaskiya.
To K1 Black Waziri, ya kake fama da messages haka on WhatsApp mutane ko DM Instagram ko Twitter ko Facebook? Ka san wasu idan suka yi kwana 2 suka maka magana baka amsa ba, sai mutum ya kama jin haushi.
Eh, ina facing waɗannan abubuwan, amma ni ina ƙoƙari kusan kowa in ka mun complain zan ce ma afwan, wallahi kaza kaza ne. Ina ba da hujja, ina ba da hujja, ina ba da hujja. Sai dai akwai su ɗaya da wani ya taɓa ƙona min rai gaskiya. To kawai ni kiran shi ma ne direct da ya kai ni bango, na ce mai kawai ya daina kira na, ya goge lamba ta, ya daina son waƙoƙina.
Kawai simple kenan.
Kawai saboda ya yi min su ɗaya, na mai bayani akan har na mai screenshot ma na pejika na yawan messages ɗin da abubuwa, ya ce a ya gode ma ina kula shi haka ma ina ƙoƙari.
Amma dai still dai bai yadda ba.
Ya ƙara min na biyu, kawai sai ya kira ni na uku direct, sai yake gaya min ya za a dinga ma magana kaza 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 kaza, baka kula mutane. Kuma yana daga cikin top, ina ji, 20 mutane da nake in dai muna chatting a time din ina kan online, yana mun message nake mai da mai.
Amma yadda aka baya ganin ƙoƙarin da
Eh, so amma daga baya ma ya kira ni daga baya bana haƙuri, ya ce min ya san wallahi ina ƙoƙari kaza, kawai dai ya kaza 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 ne dai. To yanzu dai shi ya ma fi kowa yi min uzuri, zan iya gaya ma.
Gaskiya ne, ya fuskanci irin condition da
Yawwa, amma dai ina ƙoƙari gaskiya, kowane ne ba bana ma zaɓa namiji ko mace, kowaye ina ƙoƙarin kai fans ina in yi controlling ɗinsu yadda ya kamata.
To K1, ga ka dai saurayi ne, shin akwai wata wadda kake so, ko kuma ka san ko artist a ce mata suna ta muku magana wancan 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 wancan, akwai wata wadda kaji kana so tsakaninka da Allah ba da wata manufa ba, Wanda ka ji kana so kuma kana da niyyar auren ta, saboda ka san ko artist ne ba ku da alƙibla a ganku da
Amma ina da tambaya gaban ka ci gaba. Nan kotu ce ko gurin interview ne?
A'a, interview ne mana, kuma ina maka interview akan abin da ya shafe ka ne.
To me yasa zaka ce tsakanina da Allah?
A saboda na san wasu artist ɗin akwai ƙarya. Mutum bai ƙara saje ba zai fuska kawai ce ya.
Ai ba sai ka ce tsakaninka da Allah ba, kawai wannan tsakanina ne da kai.
To shikenan, tsakanina da kai ɗin ka faɗa min dai, amma ni ɗin to ina fata Allah ya sa zan yarda da haka.
Wai kana nufin budurwa wacce nake so zan aura, ko kuma a ya kake nufi kenan? Budurwa ta?
Budurwa wadda ka ji kana son ta a zuciya kuma har kana sa ran zaka aure ta.
Eh, akwai.
So mu ɗan sunanta haka.
Za a samu.
Eh mana, ai, to ko shi ma dai wata.
A sunanta budurwata.
Sunanta budurwarka? To dama ai budurwar ta ce mata kowa.
To sunanta Kyakkyawa Mai Hankali.
Kyakkyawa Mai Hankali.
Ya.
To a sunan yanka muke nufi wanda aka yanka rago.
Haka ake ce mata a gidansu, Kyakkyawa Mai Hankali.
Kawai?
Eh.
To ana sa kyakkyawar rago aka yanka mata.
Amin ya Allah.
To K1, wani irin ƙalubale ka fuskanta a harkar music haka?
Irin ƙalubale, to kalubalen da na fuskanta gaskiya ba zai wuce financially ba, abubuwan aljihu, kasan kuma harkar tamu tana buƙatar at least a dinga kashewa.
Gaskiya.
So gaskiya wannan shine abin kalubalen da muka fi fuskanta, ba ma iya ni kaɗai ba, da colleagues ɗina da na ƙasa na da wasu ma da sun ɗan wuce mu. Wannan shine saboda akwai lack of irin sponsorship a yankinmu a ɓangaren entertainment, ka gani, mutane ba sa iya affording abubuwan mu da kyau. Yanzu za ka gani ma mutum ko yanzu misali kamar fan kiran kama zai ce da Allah ka tura masa waƙa ta WhatsApp. Wani in zai ma da kai ya fi so ka tura masa ta Xender. Bayan misali WhatsApp din in fa ka tura mai, downloading zai yi still, ka gane?
Still da kuma data ne kashe.
Eh. Datan ne. To kaga in ka tura mai, kai uploading, ku bi gaba ɗayan ku datan ku ya ci. A maimakon ya sauƙaƙa ma shi sai je downloading without kai uploading kenan ka tura masa. So amma duk dai a hankali muna fatan insha Allah ai ana ganewa sosai. Kuma ni ban taɓa blaming fans mu na nan arewa ba, saboda lack of orientation din ne da mu artists din ba ma koya musu ya ya kamata su so mu. Ka gane me nake nufi? Yanzu ga muna complain fans mu na arewa ba sa mana subscription a YouTube, ba sa kaza, amma ba wani artist da ya taɓa fitowa misali manually ya yi orientation akan mutane na, sunana wane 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 kaza, ina so in koya muku yadda za ku je channel ɗina ku yi subscribing. Sai misali ya sa shi a rabin screen, idan ku danna kaza, ya amfani da screen recording ya musu orientation yadda ya kamata, ko a haɗa show musamman wanda za a yi orienting mutane akan yadda za su so mu. Gaskiya ni ma ina blaming ɗin mu artist akan wannan. Bai kamata ka yi wa mutum complain akan abin da shi bai sani ba.
Gaskiya ne.
Dan wani tunaninsa ma kuɗinsa za a ɗauka. Irin waɗannan dai abubuwan su ya kamata mu yi adjusting gaskiya.
To, gaskiya. Yanzu kana sa ran kenan akwai wani show da za ka yi organizing wanda za ka nuna mutane yau ta wani
Ya, insha Allah, insha Allah akwai. Ba ma show guda ɗaya bane, shows ne guda biyu, tunda kamar partner na Muson Zamani tare muke. Akwai Arewa Mun Iya Award, wanda award ɗin shi ne, amma tunda tare muke yanzu za mu ce award ɗinmu ne, za mu yi shi insha Allah. Kuma award ne wanda insha Allah zai zama zakaran gwajin dafi ake cewa ko menene?
Dafi ko dafi ne kasa wasu sun saba da dafewa ne, to bayan suna ce dafi din sai su kasa faɗa, sai su ce dafi.
So shine show da gaskiya waɗannan zai zama ba irin yadda aka saba yin award a nan ba, dan mutum 20 muke expecting zamu yi wa kawai, kuma su ma based on merit, kuma sai mun kawo hujja da ta sa muka yi mutum. After that sannan za mu yi Mai Wanka da Faro first. So akwai kuma show da muke dama da sallah as usual. I think last year ma kai ka je ka yi, last 2 years ka yi performing a gurin wanda mun yi inviting ɗinka kuma mun biya ka kuɗi hannu ko?
Gaskiya ne.
To mun tura ma kuɗinka, kuɗin da muka gayyace ka. So shi ma za mu yi shi insha Allah.
To K1, a fa artist, ka san artist yana zuwa show kala-kala, wani yana zuwa outside state haka, kamar a ce Jos, Maiduguri, Yobe da dai sauransu haka.
Zuwa dai arewa.
To a Kano ne kawai kake performing ɗin, kake jin daɗin music ɗinka, ko kuma dai kana sa ran ka dinga fita other state haka, kana zuwa kana organizing show, kana abubuwa?
No, Ya, Recently ma dama na ji na taɓa zuwa Yobe, na je Kaduna shows. So kuma recently mun yi organizing show da ni da Mufson Zamani, muka negotiating da wasu kamfaninnika da gurare a can garin Yobe, da wasu artists irin su Janks da Blazer, Baxis da sauransu, wanda muka negotiating, mu ne muka organizing show a garin. Kuma alhamdulillah turn up din, the love was massive.
Mutanen Yobe sai dai godiya kawai. Abin dai sai dai abin da aka faɗa.
Sai dai
Yau za mutane za su iya zuwa ma pejin mu su je su duba, za su gani duk abubuwan da suka faru a gurin, insha Allah.
Gaskiya ne. To K1, a harkar music ka faɗa min irin abubuwan da ka fuskanta da wasu abubuwa kala-kala da ka san aka ce mutum yana mawaƙi, ba irin challenges ɗin da ba zai fuskanta ba.
Sosai sosai.
Wani lokacin za a ce kan lokacin fa da kake struggling, kake shan wahala, kana ƙoƙari a san kan na a san ka, mutane ba su duba wannan ba. Sai lokacin da kawai kana kai wani stage, kawai sai ka ji an ce, "Kai, ai wani yayi kuɗi da wuri." Wasu ma ka fara zargin cewa wasu sana'a daban yake ko wani yana lalata ne, so kala kala.
Haka ne.
Irin kasan kowa akwai irin tunanin shi.
Aka ce work hard in silence, ka yi aiki a ɓoye sai ka bari aikin ya fito waje. To haka kuma aka fi so wannan mutanen su gane, kar su ga wahalar naka, su ga nasaran. Ai masha Allah, saboda ba wanda ya san ya kai making. Duk wanda gani shi kadai ya san wahalar da yake sha. Ko barawo da yake yin sata, sai ya bi dare, ya haura gida, ya yi taking risk, sannan zai iya samu ya ci nasara akan sana'arsa da yake ganin sana'a ce yau.
Akan sana'arsa. Inda yake ganin sana'a ce.
Eh mana.
Idan aka samu akasin haka kuma sai ya ga an zo an kasa gane mutum.
Yawwa, to sai ga mutum Sai ga mutum a SARS ko CID ko wani guri makamancin haka.
Su ma dai Allah ya shirye su masu.
Amin ya Allah.
To K1 Black Waziri, wani irin shawarwari zaka ba upcoming artists da suke tasowa yanzu?
Eh, kawai ni shawarar da zan ba upcoming artists ba za su wuce biyu zuwa uku ba. Na ɗaya, mutum ya tabbatar ya iya waƙar, yana talent ɗin kafin ya fara. Ka tabbata ka iya kafin ka fara. Na biyu, kar suna kallon wasu nasarar wani, saboda ban san yadda aka yi je ba. Su yi working hard, su bi a hankali a hankali a hankali har su je inda ya kamata su je. Na uku kuma, ka tabbata a gidanku iyayenka suna so. In ba sa so, ka haƙura kai abin da suke so. Gaskiya waɗannan su ne shawarwarin da zan iya ba ma artist masu tasowa. Insha Allah za su yi nasara fiye da yadda suke tsammani.
Gaskiya ne. To K1 Black Waziri, a cikin waƙoƙin ka wani waƙa ne ka fi ji kana so, kuma wanda fans kowa ake son ta yake sauraro, kuma wanda babba da yaro yake ji?
Ok, waƙan dai da kowa ya fi so shine Mai Wanka da Faru, wanda da shi kuma aka sani up to now, kuma mutane har sunan ma kusan ya zama tag ɗina. Amma ni, to me, waƙan da na fi so shine duk latest ɗin da na saki ko featuring ɗina aka yi, kawai na fi son wannan waƙan da yake latest, shi na fi so.
To masu kallon mu za su so ka ɗan rera wannan waƙa da kake.
Eh, akwai waƙa da muka yi latest, shine waƙan Nasara, wanda Imali ya featuring ɗina. Ok, ina cewa: da wasa na fara, kaɗan kaɗan in kara, da ƙarfi da ƙarfe nake mixing in tara. Mama na ta ce min, "Yaro, kar ka saka sanya, domin ba a taɓa shiga dawa domin karya. Akwai abokanai waɗanda muka tashi tare, wasu sun zama ɓarayi, wasu kuma shaye-shaye, wasu sun mutu, wasu suna gidan kaso a raye. In case I don't make it for now, me I never give up."
Kai kai, na ji daɗin wa'annan punchlines ɗin, kamar ana duka na a fuska haka nake ji.
Ai Ya kai nauyin buhun siminti 50 kg.
Kai, ka ce ba kowa wani kai ne zai iya ɗauka ba.
Gaskiya dai.
Gaskiya ne. To K1 Black Waziri, mun ji daɗin wannan ziyara da kama da cikin wannan shiri na hip hop a yau. Sai wani lokacin za mu ƙara gayyata kan insha Allah.
Hello ladies and gentlemen, I go by the name of K1 Black Waziri, wanda aka fi sani da Mai Wanka da Faru. Mutane na, ku dinga kasancewa da shirin hip hop a yau tare da Young Adi. Na gode. I used to ping on my haters, malam wane Blackberry. Give us never like bearers niggas, mu dinga alheri. When you feeling my lyrics, I'm arewa legendary. I'm like a mirror to ladies, ai dole ne ta kalle ni. Kaga ina fresh, ta ce Faro ba wasa bane. Cut.
To masu kallon mu duka-duka, a yanzu ne ga da tattauna ta mu ta kasance tare da K1 Black Waziri. Ku biyo mu cikin wani sati mai zuwa inda za mu kawo muku sababbin shirye-shirye a cikin shirin hip hop a yau. Damn Nick. Boom, Dre Boss Nick.